أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه غر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa masu kallonmu da kuma saurarinmu, ina yi muku sallama ta addinin Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi muku murna da kuma sake kasantuwa da ku a cikin wannan ɗan takaitaccen saƙo, wanda bisa ga samun kiraye-kiraye da kuma buƙatar 'yan uwa masoya Muhammadawa na kusa da na nesa na nahiyarmu Najeriya da kuma ƙasashen da suke makwabtakarmu, na ga kyautuwar na ɗan yi wani jawabi wanda zai zama sanyayawa ga zukatan 'yan uwa, domin shi masoyi ba a wasa da shi. Suna ƙorafe-ƙorafe da kiraye-kiraye akan cewa zantukan da wani ɗaya daga cikin 'yan tsakun salafiya a jihar Sokoto yake yi a waɗannan kwanuka. To, bisa ga samun ƙorafe-ƙorafensu da kuma kyautata duba a cikin umarnin Ubangiji a cikin nassin Alƙur'ani mai girma, idan muka duba a Suratu Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Waltakun minkum ummatan yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar ula'ika humul muflihun." Ubangiji ya ce, a cikin al'ummarka ya Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ka yi umarnin a sami wata al'umma daga cikinsu wadda take kan tada guda uku. Tada ta farko, yad'una ila alkhair, su zamo masu kira zuwa ga alkhairi. Tada ta biyu, wa ya'muruna bil ma'ruf, su zamo masu umarni akan aikata kyakkyawa. Duk inda suka ga yin zancensu zai bayar da damar aikata kyakkyawa, su ƙoƙarta su yi haka. Tada ta uku, Allah ya ce, wa yanhauna 'anil munkar, su zamo masu hani daga aikata mummunan abu. Duk sanda kaga wani mummunan abu yana shirin ya faru, to Ubangiji ya wajabta ma ka yi ƙoƙari ko da bakinka, ko da abinka, ko da ikonka, ko da mulkinka, ko da rawaninka, ko da kujeranka, ka yi ƙoƙari ka ga ka hana aikata wannan abin ƙi ɗin. Wanda Ubangiji ya yi alƙawalin matsawar al'umma ta zamo kan waɗannan tadodi uku, to Ubangiji ya ce, ula'ika humul muflihun. Duk al'ummar da take kan waɗannan tadodi, to ita ce al'ummar da za ta tsira, kuma ita ce al'ummar da ta taka tudun na tsira. Da kuma ayar Alƙur'ani a Suratul Ahzabi, wadda Ubangiji yake faɗa yake cewa, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka bayar da gaskiya ga Allah, ya ku waɗanda kuka bayar da gaskiya ga Allah, ku ji tsoron Allah kuma ku dinga faɗar zance-zance na gaskiya. Duk rintsi, duk wuya, duk tsananin gaba da faɗan da yake tsakaninka da mutum, kada ka yadda daidai da lokaci ɗaya ka masa ƙage ko ka masa ƙazafi ko ka masa ƙarya. Allah ya ce ba ɗabi'a ba ce ta mumini. Duk muminin da ya yi imani da Allah, Allah ya yi umarnin ya zamo mai faɗar zance-zance wanda yake na gaskiya. Allah ya yi alƙawalin duk al'umma ko duk mutumin da yake faɗar zancen gaskiya, Allah yake cewa, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah ya ce zai gyara ayyukanku, ma'ana duk aikin da kai wa Ubangiji zai karɓa.
Sannan kuma Ubangiji ya ce zai gafarta zunubanku. To bayan na yi duba da waɗannan ayoyi da suka zo a cikin littafinmu mai tsarki, da kuma irin yadda 'yan uwa masoya kusa da nesa suke ta kawo ƙorafin cewa Sharifi bai ce wani abu ba, na ga kyautuwan na lallashe su kuma na yi abin da zai faranta zuciyarsu, wanda wannan jawabin zai taƙaita ne akan ababe guda uku. Abu na farko, tunatarwa zuwa ga wannan ɗan tsakon salafiya, domin Ubangiji ya ce fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ku tunatar, tunatarwa tana amfanin mumin. To muna raja'i wa Ubangiji, wannan tunatarwa da za mu yi wa wannan ɗan tsakon salafiya ta zamo sanadiyar shiriwansa, ta zamo kuma sanadiyar dawowarsa kan godabi na shari'a. Allah ya umarce mu a nassin Alƙur'ani an nakunu qa'imina bil adli mu'addina lish-shahadati liwajhi Allah ta'ala. Ubangiji ya umarce mu duk rintsi duk wuya mu zamo waɗanda suka tsayu akan adalci. Kada ka kuskura ka zamo wanda ya tsayu kan zalunci. Ubangiji ya umarce mu mu zamo waɗanda suka tsayu kan adalci, kuma waɗanda za su bayar da shaida, za su iyar da saƙo yanda yake don neman yardar Allah, ba don a ce kai wani kayi ba, ko don ka baji wani, ko don ka ci zarafin wani, kai don Allah. Allah ya ce walau kanat ala anfusina, ko da ko shaidan nan da aka zo abun nan da ya faru kanmu ne, to mu fito mu faɗi gaskiya tsakaninmu da Allah. Au ala aba'ina au ummahatina au ala aqrabina mahama kana sha'anul mashhud alaihi ganiyan au faqira. Duk yanda mutum yake, babanka ne, mahaifiyarka ne, mafi kusa ne daga kai, mai kuɗi ne, matsiyaci ne, Allah ya ce ka masa adalci. Kafiri ne, musulmi ne, yana bautan Allah, bai yadda ma da Allah ba, Allah ya ce ka masa adalci. Wanda idan muka duba za mu ga ƙararra Ubangiji ya faɗi haka a cikin Suratul Nisa'i. Idan muka duba aya ta 135 za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin in yakun ganiyan aw faqiran fallahu aula bihima. Mai kuɗi ne, matsayaci ne, ka masa adalci. Kun saba a aƙida da shi, kai ɗan salafiya ne, shi ɗan ƙadiriya na, i masa adalci. Ba abin da zai rage ka don ka masa adalci. Kada ta'assubancin ɓangaren aƙida ya sa ya zama sababin da za ka yi wa wancan ƙazafi ko ka masa ƙage, ya zama sanadiyan da za ka ƙi masa adalci. Ubangiji ya yi umarni akan cewa mu zama waɗanda suke masu adalci a duk abin da za mu yi, mu zama masu adalci. Da wannan nake kira da babban murya zuwa ga wannan ɗan tsakun ɗan salafiya da ya zamo mai adalci. Ka ji tsoron Allah, ka waiwayi waɗannan ayoyi a nassin Alƙur'ani. Duk rintsi duk wuya, kada ka zamo mai yaudara. Domin nanan uwarmu uwar muminai Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta gaya mana cewa uban ɗakinmu gatanmu Sayyidina Ali ibn Abi Talibi duk rintsi duk wuya baya yaudara. Ko da ko an zo an nuna masa idan aka yi yaudaran za a ci riba, Sayyidina Ali ba zai yi yaudara ba, domin muhimmantar zuwa da biyar umarnin Allah. Don haka da wannan ne nake kira da babban murya akan wannan ɗan tsakon ɗan salafiya a wannan nukuɗa ta farko, tunatarwar da muke masa ya ji tsoron Allah. Ƙazafi ba abun yi ba ne, ƙarya ba abun yi ba ne. Wanda ya baka kwangila mutuwa zai yi, mutuwa za ka yi. Ka yi dan Allah, ka faɗi zancen mutum yadda ya faɗa, kada ka masa ƙarya, kada ka masa ƙage. Ka danna muryarsa duk duniya ta ji me ya faɗa, sannan ka biyo ka bayar da amsar abin da ya faɗa. Ba ka je ka zo ka tsaro zantuka a takarda ka zo kana jingina wa mutum ba, alhali duka zantukan nan da kake jingina masa kai kanka ba za ka rantse ba da Allah duka zantukan nan da kake jingina masa ya faɗa. Don haka ina kira gare ka, kuma ba a matsayina na kowa ba, ina kira a gare ka a matsayina na ƙaramin ɗalibi a ilimi. Ka Ji tsoron Allah. Ƙage da ƙazafi ba abin yi ba ne. Abu na biyu da nake son na ƙara jawo hankalinka a kansa shine Allah subhanahu wa ta'ala ya muhimmanta mana girman amana. Amana abu ne mai girma, domin Ubangiji ya gaya mana a nassin Alƙur'ani, sai da ya ɗauki amanan nan ya aza kan duwar wasu suka kasa ɗauka, ya ɗauka ya aza wa mala'iku suka kasa ɗauka, ya ɗauka ɗan adam ya ce a bashi zan iya ɗauka. Don haka ka zamo mai amanar ada'i a gun ilimi. Ciratu maganar malami yadda ya faɗa ka masa raddi, ciratu maganar malami yadda ka faɗa ka masa naƙadi ko kuma ka bi ta kan matsala. Wannan ina son ka saurare shi, wannan saƙo ka saurare shi da zuciya wanda take sakakka. Kada ka dubi wa yake magana, dubi me nake faɗa maka. ‘Yan uwa, abu na gaba wanda ba tsawaitawa wannan jawabin zan yi ba, abin da yake bima abu na gaba, idan muka yi la'akari a Ƙur'ani ma Ubangiji ya faɗa a nassin Alƙur'ani yana cewa duk yanda kuke da mutane, kada ya zama sanadiyar da zai sa kada ku yi musu adalci. Allah yake cewa i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku musu adalci shi yafi kusa da tsoron Allah. Ina wannan magana ne da zuciya tsakakka. Abu na gaba shine ‘yan uwa Muhammadawa da suke ta cece ku ce akan yau ina Sharifi wannan tsansa gaza, tuni abu guda zan iya dunkulewa a saƙo a nan shi saƙon kuwa shi ne, alhamdulillah, da ba mu san asalin kolo ba da ya ce muna daga Misra yake, da ba mu san asalin balbela ba da ta ce wallahi balaraba ce 'yan Madina ce. To abin da zai baka babban takaici idan ka kyautata duba a wannan matsalar shi ne, yau mutumin da yake a kan ya yi title ɗin karatunsa, ma'ana ya sawa karatunsa take da jana'izar aƙidar wasu mutane. To shine nake cewa rahimallahu al-ilma wal ulama, Allah ka ji kan ilimi da malamai. Yau ɗan salafiya, ɗan aƙidar salafiya wahabiyya, yau har ya samu gun zama da zai iya dubin wani ya ce yana kan mugunyan aƙida. To a nan abin da nake so na jawo hankalin 'yan uwa Muhammadawa, washi da yake ji na yake kallo na kuma yake saurare na, ina jawo hankalinsa akan cewa mu waiwaya kaɗan. Wannan ba na yi shi don karatu ba, jawabi ne wanda nake son na sanya zukatan 'yan uwa da shi. Mu waiwaya kaɗan mu gani, shin shi wannan ɗan salafiyan da yake fafatukan ya baje aƙidan wasu, shin shi wannan ɗan salafiya da yake fafatukan sai ya nuna wasu suna kan mugunyan aƙida, shin shi kan wace aƙida yake? Mu waiwaya mu gani, shin kan wace aƙida yake? Waɗannan zantuka da zan faɗa ɗayan uku ne. Ko dai ya fito ya faɗi mustawansa, me matsayinsa kan waɗannan aƙidu. Na biyu, ko kuma ya fito ya barranta ya ce bai kan waɗannan aƙidu kuma ya faɗa mana hukuncin waɗanda suke kan wannan aƙida. Na uku ba na huɗu, ko kuma ya ce waɗannan aƙidun da na faɗa su ne aƙidun da yake kansa, ya ce ƙarya nake babu, in nuna ina na gabo. Mu waiwaya mu ga aƙidan da yake. Alhamdulillah, mu a nan daular Usmaniyya ba ɗan da zai zo ya nuna mana karatu, domin mu Allah ya bawa wata talita, mu Allah ya bawa wani barde guda wanda shine mujaddadin addinin Islam, Asheikhana Usman bin Fodi tagammadahu Allah bi rahmati. To dan uwa, abin da zai baka dariya, da aka kawo mun zantukansa na saurara sai na kyalkyata dariya. Wai yau ɗan salafiya wahabiyya yau har ya ga damar ya ɗauki Shehu Usmanu ya kafa hujja da shi. La ilaha illallah. To mu waiwaya mu ga aƙidan da yake kansa, shin meye matsayin Shehu Usmanu abun duk ɗan salafiya?
Wannan saƙo ne wa shi wa dukkan 'yan uwa Muhammadawa, mu tattara hankalinmu gu ɗaya. Billahi lazi la ilaha illa huwa, mutanen nan ba suna yaƙar wani mutum ba ne saboda suna da matsalar fahimta da shi. A'a, matsalar su ɗaya ne, ba su son sufanci, suna son su ga bayan sufanci ne. Kuma wannan zan tabbatar ma da wannan zance. Matsalar mu da 'yan salafiya ba wai matsala ce wani da yake ganin cewa mu yi shiru, matsala ce wadda idan muka yi shiru za ta kai ta dawo abu ta kanka a cika da yaƙi. Wannan motsin da muke yi shine dalilin da yake sa ba su samun abin da suke so. Amma mu waiwaya mu gani kan aƙidun da wannan ɗan salafiya yake kansu, mu ji shin mu auna mu yi muƙarana da aƙidun da muke kai, aƙidun da Shekana Usmanu ya mutu kansu. Matsalarsu su ne ba sa ƙaunar sufanci, kuma wanda wannan abu bayyane yake, ba ɗan da zai fito ya ce ƙarya ne. Domin nan Waliyul Ahad na Saudiya ya fito ya faɗa yake cewa zai haɗa kwamitin da zai tace addinin Islama, domin akwai hadisai waɗanda suke koyar da ta'addanci. Kuma Ƙatakallahu ya fito ya faɗa, duniya ta ji shi, ya ce duka wasu da suke ɗaukan makamai da sunan jihadi ko kuma mi, ya ce suna kan koyarwar Saudiya ne, ba ni na faɗa ba. Don haka mu waiwaya mu gani shi wannan ɗan salafiyan da yake fafatukan ya baje aƙidan wasu. To bari na haska muku shi kan wace aƙida yake. Yau mai kashi ga gindi shi yake ƙoƙarin ya wanke ma wani najasarsa. A aƙidarsa yau wanda yake kan aƙidar cewa Allah gangar jiki ne, wanda yake kan aƙidar cewa Allah gangar jiki ne, yana da gaba, yana da haddi, yana da iyaka. Yau wanda yake kan wannan aƙida ta ya dubi Allah ya ce gangar jiki ne, yana da haddi, yana da iyaka. Wanda yake kan wannan mugunyar aƙida yau shi yake ƙoƙarin ya nuna wani yana kan mugunyar aƙida. Yau wanda yake kan mugunyar aƙidan cewa Allah yana kan al'arshi yayi zaman da ɓaro, ba zaman da ɓaron ba ne, illa Allah yana kan al'arshi yayi zaman da ɓaro, ya mahi al'arshi ka bai bar komai ba sai girman kwarcin Ubangiji wannan, inda zai ɗan liƙa al'awai, inda zai ɗan liƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar alkiyama. Wanda yake kan wannan aƙida, wanda yake kan aƙidar Allah yana kan al'arshi, kuma saboda tsananin nauyin Allah har da ƙiƙiu al'arshin yake yi. Yau shi zai fito ya ce wani yana kan mugunyar aƙida. Wanda yake kan aƙidar cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adam da irin talittarsa, yau shi zai duba wani ya ce yana kan wata aƙida. Yau wanda yake kan aƙidan cewa Allah na da fuska irin taka, yana da hannu, yana da baki, yana da gaba, yau shi zai fito ya nuna wani yana kan mugunyar aƙida. Yau wanda yake kan aƙidar cewa duk wanda yake kan aƙidar ash'ariya gwamma mushrikin Makka da shi. Duk wanda yake kan aƙidar ash'ariya gwamma mushrikin Makka da shi, yau shi yake son ya fito ya nuna wani yana kan mugunyar aƙida, yana da wannan dauɗar. Yau wanda yake cewa duk wanda yake bin mazhaban Malikiya ko Shafi'iya ko Hanbaliya da shi da shirka duka ɗaya, yau shi yake dubin wani ya ce yana kan mugunyar aƙida. Yau wanda yake kan aƙidar cewa Allah na da ƙwabro irin nashi, la ilaha illallah. Wanda yake kan aƙidar cewa ranar alƙiyama Allah zai jaye ƙwabro ne ya tsumbula cikin jahannama. Wannan shine aƙidar da ta gina shi, kan wannan aƙidar yake. Yau shi zai dubi wani ya ce yana kan aƙida wadda ba daidai ba. To ‘yan uwa, abun yana rututu da yawa. Wanda yake kan aƙidar cewa kana iya taɓa Allah, Allah na iya taɓa ka. Allah kana iya taɓa Allah, Allah na iya taɓa ka. Wanda yake kan aƙidar duk sama Da sama ta bakwai har ta ɗai Allah na da kujerar zinari da yake zuwa ya ɗan yi hutu ya zauna kanta. Wanda yake kan aƙida Allah na hawa yana sauka yana kumbura yana twacewa. Yau shi zai tuwa ya nuna wani yana kan wata aƙida, yana kan wai mummunan aƙida. Yau wanda yake kan aƙida, aƙidan da ake dubin Ubangiji, a ce Ubangiji yana iya hawa kan hihikin kuje, kuma hihikin kuje yana iya ɗauka Allah. Allah, hihikin kuje na iya ɗaukan Allah. Yau shi zai fito ya nuna wani yana kan mugunyar aƙida. Wallahi tilka izan qismatun diza. To ƴan uwa, mu waiwaya. Yau wanda yake kan waɗannan miyagun aƙida, yau shi yake kafa ma hujja, yake ɗauko ma dalili da littafin Sheikhana Usman bin Fodi. Mu waiwaya, mu ga ya Sheikhana Usman ya ɗauki Allah, ya Ubangijin Shehu Usman yake. Yanzu mun ji Ubangijin ka kai ɗan salafiya, Ubangijinka yana kan al'arshi, Ubangijinka yana kumbura yana twacewa, Ubangijinka ana iya taɓa shi yana iya taɓawa, Ubangijinka gangan jiki ne, Ubangijinka yana da can yana da nan, Ubangijinka yana ga su nan, Ubangijinka yana da huska, yana da hannu, yana da haƙora. Mu waiwaya mu duba aƙidar Shehu Usman. Ba sai mun tafi da nisa ba, mu ɗauki littafin Shehu wanda ake gani ba komai ba, shine Usuluddin. Mi Shehu yake faɗa ga Allah? Laisa bi jirmi. Shehu Usman ya ce wallahi Allah na ba jiki ba ne. Kai ɗan salafiya, kai ɗan tsako ɗan salafiya, a aƙidanka Allah jiki ne. Nan kun yi baran-baran da Shehu Usman. Shehu Usman ya ce wala sifata li jirmi, Allah bai da sifan jiki. Aƙidanka kace a'a, Allah yana kan sifa irin sifa ta Annabi Adam. Ya halicci Annabi Adam da irin talitta ta yi. Yana da hannu, yana da ƙafa, yana ƙirƙata dariya, yana fushi, yana hawa, yana sauka, yana kumbura, yana twatsewa. Shehu Usman ya ce wala makana lahu, Allah bai da bagiri. Kace Allah na sama, ya haye, ya ɗare, ya tsare kan al'arshi, ya yi zaman da baro, al'arshi yana ƙiƙiu saboda nauyin Allah. Ga Shehu Usmanu aƙidansa ya ce a'a, laisa bi jirmin wala sifata li jirmin wala jihata lahu wala makana lahu. Yace kai bal kana kama kana fil azal lam yahwi zaman. Shehu Usman aka tambaye shi kamar ka tambaye Shehu, to Shehu ya Allah ka yake? Shehu ya ce Allah mu yana nan yanda yake tun azal, tun bai yi al'arshin ba. Allah yana nan tun babu al'arshi. Allah yana nan tun bai sama balle ka ce yana da sama. Bai da buƙata ga duk talikai ne, kadimi ne. Idan ka ce Allah yana kan al'arshi sanda babu al'arshi, ina Allah yake? Wannan ita ce fa aqidar Shehu Usman. ‘Yan uwa Muhammadawa, ya kamata mu tattara hankulan mu a ɗaya. Wannan ita ce aqidar Shehu Usman. Don haka a nan abu ɗaya muke so. Yau duniya ta ji aƙidar da kake kanta. Na faɗa ma ɗayan abu uku da za ka yi, ba na huɗu. Ka ji kan aƙidar da kake, ka ji kan aƙidar da Shehu take. Nan za ka fito ka da ƙirji ka nuna muna ilimi, ka nuna muna kai malamin gari ne, ka nuna muna kai ka karantu, ka fito ka gwada muna yadda Allah ka da na Shehu zai haɗu. Ka zo ka nuna muna ta yadda Allah na da naka zai gamu. Wallahi bayan da za a yi haɗu. In kuma ka isa ka haihu, ka yi to ka nuna mana yadda za ka gama mana Allah mu da Shehu ya nuna mana da Allah ka. Yan uwa, na ce ba tsayatawa zan yi ba, kuma gashi karatu yana ta ɗiba ta ina tafiya. Abu na ƙarshe, ko kuma in ce abin da yake bi ma na ƙarshe, yan uwa, wanda yake yana ta kumfar baki ana zagin manzan Allah, yana ta kumfar baki ana zagin sahabban annabi. To dan uwa, abin da zai baka takaici a nan shi ne mu waiwaya mu ga shi kan wace aƙida yake dubin manzan Allah. Aƙidarsa, manzan Allah ba shi da albarka. Aƙidarsa ba a cewa don Annabi Muhammadu, ba a cewa Allah ya don Annabi Muhammadu.
Aƙidarsa uwayen manzon Allah suna wuta. Aƙidarsa da yake kanta ba haramun ne a ziyarci manzon Allah Madina. Aƙidar da yake kai ya kai ma malam ɗaya daga cikin malamansu ya bunƙasa ya ce haramun ne a bar kabarin manzon Allah cikin masallaci. Shine aƙidar da yake kanta. Wannan a taƙaice a dukunkune. Annabi ba shi da albarka. Mu kuma aƙidar da Shehu Usmanu ya azama kanta, ba mai albarka duniya sai manzon Allah. Uwayen annabi suna wuta, Shehu Usmanu ya ce a uwayen manzon Allah suna aljanna. Ba a cewa don Annabi Muhammadu. Shehu Usmanu ko littafinsa ciki yake da don Annabi Muhammadu. Bai ma addu'a sai ya ce Allah imin don Annabi Muhammadu. Shi kuma aƙidarsa istigasa haramun. To wanda yake kan wannan aƙida, yau shi yake dubin wani ya ce yana kan mugunyar aƙida. ‘Yan uwa, yana ta kufar baki ana zagin sahabban manzan Allah. To dan uwa, bari in saba ma misali ƙwara ɗaya, saƙo ƙwara ɗaya. Saƙo ɗaya ne zan basuwa akan wannan. Yau yana cewa ana zagin sahabbai, ana zagin sahabbai. Mu ɗauke zakaran gwajin dafi nashi. Shine wannan da suke cewa Ibn Taymiyyah. Wanda suke cewa Sheikhul Islam. Sheikhul Islam. A aƙidarsa haramun ne a ce ma annabi sayyidina. Amma halat ne ya ce ma Sheikhul, ya ambaci malaminsa Ibn Taymiyyah ya ce masa Sheikhul Islam. Wanda a wannan nukudan ne nake lakaci hancinsa. In ka isa ka haihu, ka zo ka tabbatar mun da Sheikhul Islam a ilimance. Ba ka iya ambatonsa sai ka ce Sheikhul Islam, amma haramun ne ka ce wa manzon Allah sayyidina. Wannan kalmar ta Sheikhul Islam, in ba kai ba, kai ɗan tsakon salafiya ka Najeriya, in akwai ɗan salafiyan da uwansa ta zukunna ta haifa haihuwa ta halal, ya fito ya tabbatar mu da Sheikhul Islam a ilmanci. To mu ɗauki wannan da suke cewa Sheikhul Islam, wanda ni abun ban takaici, abun da yasa nake ciza yatsa da Allah bai yi ni lokacin Ibn Taymiyyah ba na wata kansa. Ibn Taymiyyah ɗin nan shine ya dubi Sayyidina Ali ya ce yana kan irin hali na Fir'auna. Ibn Taymiyyah ɗin nan shine ya dubi Sayyidina Ali ya ce kai Sayyidina Ali fa yana da kullacin manzon Allah, bai ƙaunar Annabi Muhammad. Ƙoƙari ne ko yaushe ya samu dama ya baje addinin musulunci. Zamanin Annabi bai samu dama ba, zamanin Sayyidina Abubakar bai samu ba, zamanin Sayyidina Umar bai samu ba, sai bayan wucewarsu ya samu dama ya hamɓar gwamnatin musulunci. Yana nan ya rubuta, ka fito ka ce babu. Wannan Ibn Taymiyyah shine ya iya dubin Sayyidina Ali. Shine ya iya dubin Sayyidina Ali ya ce yau fa ba a ma iya iznan musuluncin Sayyidina Ali, don ya musulunta yana ƙaramin yaro. Ga zantuka nan barkatai. To kai da kake kan waɗannan aƙidu, yau kai kake ƙoƙari da fafatuka ka ce wai wani yana kan mugunyar aƙida. Abu na ƙarshe da nake isarwa zuwa ga 'yan uwa Muhammadawa shine, a wannan ɗan tsakon ɗan salafiya tuni na gama sakace shi, na san mustawansa a ilimi. Don haka ina lallasa 'yan uwa Muhammadawa cewa ba zan fito da sunan zan masa raddi ba, ba zan yi ba. Dalili kuwa a nan shi, kwanan baya waƙi'a ta haɗa mu da shi, wanda ya fito ya yi ƙarairai, na ɗauki nukuɗoɗin da ya fara tattaunawa, na ɗauki nukuɗa ta farko na masa zama takwas, majalisi takwas na masa kan nukuɗa kulluhum udulu. A nukuɗa takwas ɗin nan sai da na kawo mai sama da ayar Alƙur'ani 10 da tafsiran malamai, ciki har da Abdullahi Gwandu, waɗanda suke ƙaryata kulluhum udulu. Na kawo masa sama da hadisin manzon Allah, sama da hadisi 20 da yake ƙaryata kulluhum udulu. Na ƙalubalance sa, na lakaci hancinsa, idan ya haiku yana ganin ya karantu, ya kawo min hadisi ɗaya ko maudu'i, kai ko na ƙarya, a ji maudu'i ko da'ifi, kai ko mukhtalaki wanda aka ƙirƙiro, wanda ya ce kulluhum udulu. Amma da ya latsa ya ji kasuwan ba ta tayawa ba ce, sai ya yi shiru. To ‘yan uwa, ko yanzu Abu na ƙarshe da zan masa shine tahaddi. Idan ka isa, ka karantu, ka haihu yau, ka yadda mu yi gaba da gaba da kai a ilmanci. Na koma buɗe wannan takardar gayyata zuwa gare ka. In ka isa ka sa hannu, ka yadda a zo a yada mu, duniya tana kallo mu da ni da kai. Duk nukudar da aka tabbatar wadda kake son ka kore, ko aka kore kake son ka tabbatar, in ka haihu ka fito mu zauna da ni da kai. Wannan ni shine tahaddi da na koma lakaci hancinka. Ka fito a azamu, duniya na kallo mu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi tallahi billahi billazi rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawna. Na rantse da Allah, duk ran da wannan dan tsakun dan salafiya ya yadda muka zauna da shi zaman muƙabala a ilimance, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya samu mai tauna mai ruwa a ilmance. Don haka wannan shine sako na ƙarshe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil.